Danna alamar like, sannan ku danna alamar subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a sanar da ku. Mun gode.
A'a, ai da ka gyara kanka ka zamo mai kyakkyawan aiki tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, da manzon Allah ya yi farin ciki. Ga amsan da ya bayar, sai yake cewa kana li amanani, ina da aminci ƙwaya biyu, famada wahidun, sai ƙwaya ɗaya ya wuce, wa baqi al-akharu, ɗaya kuma ya wanzu. Wannan amincin Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce bai zamo zai yi muku azaba ba kuna annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba, wa anta fihim, ya rasulullahi kana cikin su. Ma'ana Allah Ubangiji ma dama manzan Allah yana nan, kuma mu a itikadin mu na sufaye maza Allah yana nan har kiyama ta tsaya. Mutuwan manzan Allah ba irin mutuwan kowa da kowa ba ne. Wa alamu anna fikum rasulullah, a cikin ku manzan Allah yana nan bai kau ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su. Yace to na san ina da aminci ƙwaya biyu. Amincin farko shine Allah Ubangiji ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai yi azaba ba annabi yana nan. Aminci na biyu, wa ma kana Allah mu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfirun, suna neman gafaran Allah. To idan muka lura da wannan, sahabi ne na sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana cewa ma dama manzan Allah yana nan to yana da amincin cewa Allah Ubangiji ba zai kama al'umma da azaba ba ma dama manzan Allah na nan. To kaga ashe za a iya neman ɗauki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zan karanta mana a wasu wazaje daban-daban, kamar yadda misali idan muka duba Majma'uz Zawa'id na Al-Hafizul Haythami yayi babi guda ya ambaci wannan babun, babul istighasati bil mala'ikati aw al ibadis salihin, babin neman taimako da mala'iku ko kuma neman taimako da salihan bayan Allah. Mu duba mujalladi na 10 shafi na 132, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, yana kawo hujjan zaka iya neman annabi ya taimaka maka, zaka iya neman ɗaukin manzon Allah lokacin da wani bala'i ya far maka. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza adalla ahadakum shay'an, idan wani abin ɗayan ku ya bata, wa huwa bi ardin laysa biha anisun, yana cikin wani ƙasa, yana cikin wani gari wanda babu wanda zai taimaka masa, sannan wani abu nasa ya bata, koko yana cikin sahara dabbansa ta bace, koko yana cikin wani waje wanda sunkuru ne yana bukatan ɗauki amma kayansa ya bata. Manzon Allah ya ce to ga abin da zai ce, falyaqul, ya ce ya ibadallahi a'inuni, ya ku bayin Allah ku taimake ni, ya ibadallahi a'inuni, ya ku bayin Allah ku taimake ni. Manzon Allah ce fa inna lillahi ibadan la narahum, Allah yana da wasu bayin da ba ma ganin su da idonmu. Allah yana ganin sa da yana da wasu bayin da ba ma ganin su da idonmu. To a nan abin da za mu dada ɗauka shine manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karantar da ba ma shi ba, idan bala'i ya same ka ka kira bayin Allah, ka ce ya ku bayin Allah ku taimaka min, ya ku bayin Allah ku taimaka min. Wannan hadisi kamar yadda Al-Hafizul Haisami yake cewa rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaici wannan hadisin, wa rijaluhu siqatun, mazajen wannan hadisi ingantattun mazaje ne. Sabiha anis, yana wani kasan da Allah a inuni, ya ku bayin Allah ku taimaka min, fa inna lillahi ibadallah narahum, Allah yana da bayin da ba ma ganin su. Rawahu Tabarani, Tabarani ne ya rawaici wannan hadisin. Wannan yana nan a cikin wato Majma'uz Zawaid, idan muka duba mujalladi na 10 shafi na 132. Har yanzu mu duba Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, mu duba siyar mujalladi na 5 shafi na 359, sannan mu duba Ibnu Asakir shafi na 50, kuma mu sake duba shafi na 56. Da mu ga labarin Muhammadu ibn al-Munkadir, anna Muhammad ibn al-Munkadir kana yajlisu ma'a ashabihi fa idza wajadtu dhalika ista'antu bi qabri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda da mu sani, Siyaru a Alamin Nubala na Zahabi ya kawo manya-manyan malamai A ɓangarori daban-daban. To a cikin Siyar a Alamin Nubala, mujalladi na 5, shafi na 359, ya kawo labarin Muhammadu ibn al-Munkadir, ya ce kana yajlisu ma'a ashabihi, yana zama tare da jama'ansa, sahabbansa, fa kana yusibuhu sumat, wani lokaci yakan shiga wani yanayi na damuwa, fa kana yaqumu, sai mu ga ya tashi, kama huwa yada'u khaddahu ala qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Ibnul Munkadir yakan saka kumatunsa akan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, summa yarji'u, sai ya dawo. In wani abu ya same shi, sai mu ga ya tashi ya je ya saka kabarin kumatunsa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo. Fa utiba fi zalika, sai aka tuhume shi, aka tsangwame shi akan haka, aka ce me yasa kake haka? Fa qala, sai ya ce innahu yusibuni khatrun, wani hatsari ne yake samu na rashin lafiya. Fa idza wajadtu zalika, in na samu kaina cikin wannan yanayin, ista'antu bi qabri rasulillah, sai na je na nemi taimako da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babba ne daga cikin tabi'ai, malamin Imamu Malik ne, shine wanda aka ce idan an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita ke a cikin hayyacin sai suma. To gashi nan Ibnul Munkadir an ce yana zaune cikin jama'a, sai a ga ya tashi ya je kabarin manzon Allah, ya saka kumatunsa gefen dama, ya saka kumatunsa gefen haguna. Da aka ce masa me yake faruwa da kai, yace wani damuwa nake shiga, in na shiga wannan damuwan sai na je kabarin annabi, fasta antu, sai na nemi taimako, ko fasta gastu, sai na nemi taimako da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake son ya ga wannan bayanin ya duba Siyaru a Alamin Nubala, mujalladi na 5, shafi na 359. Ibnu Asakir daga shafi na mujalladi na 6, shafi na 50 zuwa shafi na 56, duka zai samu wannan. Har yanzu wannan ba shi kadai ya isa ba, ya isa yanda sahabban manzon Allah suke ɗaukaka annabi, suke ganin annabi ya shige wanda da ka ce bai kai ba. Saboda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya ce wa annabi wala sawfa yudika rabbuka fatarda, Allah zai baka ya baka ya baka ya baka ya baka, sai ka yarda ka ce ya ishe ka haka. Ɗaya daga cikin masu yaban manzon Allah yana cewa bushra lana ma'sharul islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Yace bushra lana, farin ciki ya tabbata gare mu, ma'sharal islam, mu musulmai, inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi, muna da wani rukuni, akwai taimako da daukin da muke samu daga Allah wanda ba zai taba karyewa ba. Waye wannan daukin? Shine Annabi Muhammadu. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya nuna annabi ya ce kai ne shugaban manzanni, Allah Ubangiji kuma sai ya nuna mu ya ce mu ne mafificiyar al'umma. Azaban da Allah bai azabtar da al'umman nan ba, ɗaukakan da Allah ya ba mu al'umman nan, ceton da al'umman nan da ta samu, duk dan banzan Allah ne. Mu je mu duba hadisin ceto. Za mu samu a hadisin ceto akwai hadisin da aka ce za a zo gurin annabi a ce annabi mun zo neman taimakonka. Fastaghasu bi Adama, a zo a nemi taimakon annabi Adam, ya ce ba zai iya ba. Fastaghasu bi Nuhin, su nemi taimakon annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. Fastaghasu bi Ibrahim, su zo gurin annabi Ibrahim, har su zo gurin annabi fastaghasu, kalman fastaghasu, su nemi taimakon annabi. Dan haka wanda zai ce ko annabi bai ƙwarai da gaske ga manzan Allah, dan baka isa ka ce ko annabi ba. Da farko ma ba a buga misali da manzan Allah, ba a buga misali, ba za ka ce ko manzan annabi ya shige wanda za ka ce masa ko. Aka ce lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, Allah zai baka ya baka ya baka sai ka ce ka yarda. Allah zai baka ceton wanda kaga dama sai idan kai ne ka isa, wato ceton da aka baka ya isar maka, to sannan kuma a dakata ya Rasulullah. Annabi ya ce idan la arda wa wahidun min ummati fin nar. In kuwa za a mun wannan gatan ba zan yadda ɗaya cikin al'umma ne shiga wuta ba. Me ya sahabin manzon Allah Hassan ibn Sabit yake cewa? Yace sami'ina fi duha wala sawfa tu'ta fasarra qulubana dhaka al-ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'adhabu aw yusa'u. Yace mun ji cikin suratul duha Allah ya ce Allah zai baka ya baka, fasarra qulubana dhaka al-ata'u, kyautan da Allah ya maka ya faranta mana zuciyarmu. Wa hasha ya rasulullahi tarda, har abada ba za ka taɓa yarda ba wa fina man yu'azzabu aw yusa'u, a azabtar da wani a cikin mu ko a bakanta ma wani mu ya rasulullah, in ji sahabin manzon Allah Hassan ibn Sabit.
Har yanzu mu je mu duba wato hadisin da yake bayani akan al-istisqa, yanda aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balaraban.